Ta gida mu laɓe. Jihar Katsina. Mu koma can jihar Katsina. Jihar Katsina. Katsinawa sai a ƙara shiri kuma Daura wa a dage ƙafa.
Allah ya albarkaci jihar Katsina da gwarazan 'ya'ya haziƙai waɗanda suka ɗaga darajar mu a idanun duniya, suka kuma ba da gudunmawa wajen ci gaban jihar mu ta Katsina, tarayyar Najeriya da ma duniya baki ɗaya ta fannin ilimi da mulki da kuma kasuwanci. Hakan ne ya ba mu damar shiga cikin jerin jihohin Najeriya da ke tunƙaho da ci gaban zamani. Ko shakka babu, yau shekaru 25 kenan da dawowar mulkin dimokuraɗiyya a Najeriya. Waɗannan shekaru 25 cike suke da ɗimbin nasarori da kyawawan tsare-tsare da suka kawo mana ayyukan raya ƙasa domin ci gaban jihar Katsina.
Mun je zuwa na Raɗa, ture su masu gulma. A Katsina Dikko Raɗɗa mu kai muke wa fata. Dikko Raɗɗa, you are welcome. Dikko Raɗɗa, you are welcome.
Gode. Garkuwa kace, zaɓi wurin talaka, ɗan ƙwarai kace, Katsinar mu ba irinka. Wasu sun sake kowa na a tafiyar ka, Dakta Dikko Raɗɗa walati wajen kiranka. Damuna ce, kafin a samu kaka, gani batira na
Daga cikin waɗannan gwaraza kuma haziƙai da Allah ya albarkaci jihar Katsina da su sun haɗa da samun Malam Dikko Umar Radda, wanda ya zamo zababben gwamnan jihar Katsina ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, inda ya karɓi ragamar mulkin jihar a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023. Malam Dikko Umar Radda, wanda gogaggen ɗan siyasa ne kuma masanin harkokin mulki, kama madafun ikon gwamnatin jihar Katsina ke da wuya, sai ya himmatu wajen ganin maido da lamura bisa saiti domin tafiyar da gwamnati akan turba ta gaskiya da riƙon amana. Duk da matsalolin tsaro da suka addabi wasu sassan jihar Katsina, bai hana gwamnatin Malam Dikko Umar Radda aiwatar da ayyukan cigaban al'umma a faɗin jihar ba a cikin shekara ɗaya da yi a matsayin gwamnan jihar, musamman a ɓangaren tsaro da ilimi da shimfiɗa hanyoyi da gyara da kuma gina manyan asibitoci da samar da ruwan sha, game da ba da tallafin abinci ga marasa ƙarfi da masu buƙata ta musamman a faɗin jihar da sauran ayyukan more rayuwa daban-daban. A ƙoƙarin Malam Dikko Umar Radda na cika burinsa wajen tabbatar da tsaron rayuka dukiyoyin al'ummar jihar Katsina domin bunƙasa tattalin arziki da walwalar al'umma, ya fara da kafa kwamitin tsaro wanda ya ƙunshi tsofaffin jami'an tsaro waɗanda suke da basira da gogewa domin bayar da shawarwari wajen tabbatar da zaman lafiya da lumana a jihar ta Katsina. Wannan mataki na Malam Dikko Umar Radda ya haifar da maido da zaman lafiya ta hanyar asasa jami'an tsaron al'umma na jiha, wato Community Watch Corps CWC, waɗanda aka zaɓo su kimanin 1,466 tare da ba su horo na musamman domin kawo ƙarshen ayyukan 'yan bindiga da ta'addanci da sauran munanan laifuka, musamman a ƙananan hukumomin da matsalar tsaron ta fi ƙamari da jihar baki ɗaya. Bugu da ƙari, gwamna Malam Dikko Umar Radda PhD ya samar da kayan aikin zamani ga waɗannan jami'ai da suka haɗa da bindigu da babura da motoci masu sulke waɗanda aka rabawa jami'an tsaro domin taimaka ma waɗannan jami'ai na jiha wajen aiwatar da wannan muhimmin aiki. Kazalika, gwamnatin Malam Dikko Umar Radda ba ta yi ƙasa gwiwa ba wajen tallafa ma waɗanda hare-haren 'yan bindiga ya shafa a jihar nan da tallafin kuɗaɗe da kayayyakin masarufi domin rage musu raɗaɗin da suke ciki. A ɗaya ɓangaren kuwa, gwamnatin jihar Katsina tana ci gaba da tallafa ma iyalan jami'an tsaron al'umma na jiha da sauran jami'an tsaron da suka rasa rayukansu wajen tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar.
Dikko Raɗɗa, you are welcome.
Gabas da yamma, kuɗin arewa alƙahadu.
Talaka na
A ɓangaren ilimi kuwa, wanda shine ginshiƙin cigaban kowace al'umma, a cikin shekara ɗaya da ta yi, gwamnatin Malam Dikko Umar Radda PhD ta ɗauki malaman makaranta 7,225 daga cikin malaman S-Power da aka maida su malaman makaranta na dindindin. A fagen bada tallafin karatu kuwa, gwamnatin Malam Dikko Umar Radda ta biya kuɗaɗen jarrabawar NECO da WAEC ga ɗaliban sakandare da za su kammala karatu a bana, tare da bada tallafin karatu na scholarship ga ɗalibai 'yan asalin jihar Katsina da ke karatu a makarantun gaba da sakandare da ke faɗin ƙasar nan. Bugu da ƙari, Gwamnatin Malam Dikko Umar Radda ta ɗauki nauyin karatun ɗalibai 'yan jihar Katsina su kimanin 44 domin yin karatun kiwon lafiya a ƙasar Egypt, wato Misra, domin ɗorewar ingantuwar harkar kiwon lafiyar al'umma a faɗin jihar. Ta fannin tallafa ma marasa ƙarfi da masu buƙata ta musamman domin rage raɗaɗi a kan cire tallafin man fetur, gwamnatin Malam Dikko Umar Radda ta raba buhunan shinkafa kimanin 40,000 da kuɗi naira 10,000 goma ga kowane mutum a matsayin kuɗin cefane a dukkanin shiyoyi uku na ɗan majalisar dattawa da ke jihar. Ma'aikatan jihar Katsina ma ba a bar su a baya ba wajen amfana da tallafin kayan abinci da kuɗi naira 15,000 ga kowane ma'aikaci, wato palliative, tare da ba da irin wannan karamci a lokacin azumin watan Ramadan da Sallah. Hakanan kuma gwamnatin ta ɗauki nauyin dafa abinci domin rabawa ga al'umma a lokacin watan na Ramadana a ɗaukacin ƙananan hukumin jihar 34, tare da sayar da hatsi ga al'umma akan farashi mai rahusa. Irin wannan tallafi na kayan abinci ya haɗa da bayar da buhuna dubu-dubu ga kowace ƙaramar hukuma, tare da kuɗi naira 5,000 5,000 da aka baiwa al'ummar waɗannan ƙananan hukumomi na jihar 34.
Muna ta godiya, muna ta addu'a, Allah ya ja zamani. Ubangiji Allah ya ƙara bashi haƙurin da zai zanna da mu, Allah ya ƙara buɗi na alheri, Allah ya saka mai da alheri.
Ina farin ciki sosai, muna murna ƙwarai da gaske.
Allah saka da alheri, Ubangiji Allah ƙara buɗe.
Ba mu taɓa samun gwamna kamar irin wannan yanzu ba, wanda muke ciki, wanda komi nashi na talakawa ne. Mun ji daɗi. Ana cewa ko an ba mu taliya sai mun kada tsintsiya, tsintsiya ta tashi. Sai dai shekara 12 yana mulki, muna ba shi haɗin kai.
Tsakani da Allah, wannan abin alkhairi, mun gode ƙwarai da gaske. Rabon da mu ga irin wannan tun lokacin Umar Musa. Talaka dai, wanda talaka tuɓu zai riƙa hada-hada da abin arziki. Ga sallah ta taho, kowa ya rasa yadda zai. Yau gari shar. Wallahi mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi. Dikko Umar Radda, Allah ya sa kai huɗu lahiya, ka gama ka ƙara huɗu lahiya.
You are welcome.
Jihar Katsina.
You are welcome.
Jihar Katsina.
You are welcome.
Dikko kai ka cancanta, Katsina kai kujerar gwamna.
Dikko Radda, you are welcome.
Na gode.
A jam'iyyar APC. Yanzu dai ta tabbata a jihar Katsina za ka yi gwamna.
Na gode. Haka. Mu je zuwa na Radda, ture su masu gulma. A Katsina Dikko Radda mu kai muke mu ba.
A fannin kiwon lafiya kuwa, gwamnatin Malam Dikko Umar Radda ta gina cibiyar kula da masu fama da ciwon koda a babbar asibitin kashi ta Amadi Rimi, tare da daga darajar asibitocin ƙananan hukumomin jihar zuwa manyan asibitoci domin inganta harkar kiwon lafiya a dukkanin matakai. A ɓangaren shimfiɗa hanyoyi kuma, gwamnatin ta Malam Dikko Umar Radda PhD ta fara ba da aikin tagwayen hanyoyin cikin birane da garuruwa domin inganta harkar sufuri da bunƙasa tattalin arzikin al'umma. Ayyukan hanyoyin sun ƙunshi wadda ta tashi daga Ƙofar Guga zuwa Ƙofar Soro, wadda tuni aikinta ya kankama. Sauran ayyukan manyan hanyoyin sun ƙunshi na titin Ƙofar Marusa da na titin IBB da titin Rafin Daɗi da dai sauransu. Duk a hangen nesan gwamnatin Malam Dikko Umar Radda, ta bullo da aikin titin da ya zagaye birnin Katsina kashi na biyu, wato Eastern Bypass, wanda ya tashi daga Jami'ar Umaru Musa Yar'adua zuwa ƙaramar hukumar Kaita domin faɗaɗa birnin Katsina. Hakanan kuma a ɓangaren sufuri, gwamnatin Dikko Umar Radda ta samar da ƙarin motoci ƙirar bas ga hukumar sufuri ta jihar Katsina, wato KTSTA, domin sauƙaƙa wa al'umma a ɓangaren zirga-zirga a ciki da wajen jihar. A ɓangaren samar da ingantaccen ruwan sha, an kammala dukkanin ayyukan madatsun ruwa da ake da su a faɗin jihar irin su Zobe da Ajiwa, tare da gyara dukkanin bututun ruwa domin samar da tsaftataccen ruwan sha a faɗin jihar. Salon mulkin Malam Dikko Umar Radda PhD wata manuniya ce da ke tabbatar da ƙudurin gwamnatinsa na kawo ci gaban da al'ummar birni da karkara ke ta hankoron samu. Duba da irin waɗannan ayyukan more rayuwa da na ci gaban al'umma da gwamnatin Malam Dikko Umar Radda ke aiwatarwa a kowane mataki, akwai buƙatar al'umma su ci gaba da ba da goyon baya da addu'o'in samun nasara ga wannan gwamnatin domin ɗorewar ci gaba da shan roman dimokuraɗiyya a faɗin jihar. Irin wannan salon mulki na Dr. Dikko Umar Radda ya baiwa ƙabilun da ke zaune a jihar damar cin gajiyar gwamnatinsa kamar sauran 'yan asalin jihar, abinda ya sanya su waɗannan ƙabilu bayar da cikakken goyon baya da haɗin kai domin ci gaba da samun nasarar gwamnatin.
Kuma mu nema gwamnatin nan ta Radda fatan addu'a kamar yadda ya yi addu'a, idan shi azalumi ne kada Allah ya bashi mulkin nan, kuma Allah ya tabbatar mamu da shi ba azalimin ba kuma ya bashi. Saboda haka kuma na fatan Allah ya ƙara wanke mana zuciyar shi.
Ha nder Katsina kam, alhamdulillahi, min wala heɓa damuwa feere, min ɗo jooɗi jam. Nden bo Min ɗo nana irin gomnati no habdata dow haa himɓe woni haa ladde, bandits ɗo, gomnati mai ɗo habda. Gaskiya, Gomna Dikko Radda o ɗo habda, Allah hokku mo sa'a, Allah hokku mo nasara haa dow ko o waati haa yeeso maako.
Malam Excellency Dikko Radda, ko kocho ko le mano, anọ ma lo non-indigene lo hu Katsina ma, ko le kwanọ, ko ya nọ lo tabọ, ko ya nọ lo tabọ, because anọ need lo tabọ nmẹginu governor kocho tanọ labọ, anọ lo non-indigene.
A dúpẹ́ lọ́wọ́ gómìnà wa, His Excellency Ọ̀gbẹ́ni Dikko, Malam Dikko. Ẹ ṣé gan o, Ọlọ́run á fún yín ní ìlọsíwájú, ẹ ṣe àṣeyọrí, inshallah.
Umaru Radda kì ṣe gọ́vọ̀nà àjọ yìí, kì dọ́ ma ṣùkò kí lè ẹ̀kú tẹ̀ gbogbo àbó kù máa dọ́kẹ́ àbó bandit kpai insecurity lẹ ìdọ́ ma ṣe ẹ̀kú tẹ̀ todu kí jẹun má kí fẹun lẹ palu.
Ni governor ɗigi shin mun ni yadda Radda ɗigi shin pun bisit mun kə mishin mu gwi muop mai. Yen kə la yil le mun dang mu man bi ɗi mishin ning. Kə yang kət a dang mu ya bisit mun kət la kə kat la de bi kə dang mu muen nin təm. Yen kə pən mun dang mu kom ning dang mu muen bisit ning kon ning dang mu muen ning dang bisit ning dai dong ning kə mu dip kə mu shani dip. A yen kə ɗi mishin bisit dip.
Mu je zuwa na Radda, ture su masu gulma. A Katsina Dikko Radda mu kai muke wa fata.
Duba da irin waɗannan ɗimbin nasarori na gwamnatin Malam Dikko Umar Radda PhD, shugaban ƙungiyar wasanni ta matasa ta ƙasa Youth Fund reshen jihar Katsina, kuma mamba a ƙungiyar masu saida albarkatun man fetur masu zaman kansu ta ƙasa IPMAN reshen jihar Katsina, Alhaji Aminu Ahmad Wali, ke kyakkyawan fatan alkhairi da taya murna ga gwamna Malam Dikko Umar Radda akan cika shekara ɗaya akan karagar mulki. Yana kuma yi wa gwamna Dikko Radda fatan jagorancin Allah Subhanahu wa Ta'ala wajen cika muradunsa na ciyar da jihar Katsina gaba a dukkanin matakai.
Mu je zuwa